Ishiriniyar?
Sun sani. Ai tun kafin bayyana Shehu Ibrahim akwai da'irori na ishiriniya. Za ka samu mahaddata har yanzu haka in ka je gidan mai Bala Mai Yaƙi. A Madaba akwai da'ira. In ka je Katsina akwai mahaddata ishiriniya, ita suka sa a gaba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Kamar yadda aka gani, yau ma muna tare da shugaban shirin gaba ɗaya, Sheikh Gwani Muktar Alhafiz, Imam kuma. Na san 'yan uwa da yawa, musamman ahalin ɗariƙar Tijjaniya, tunda shirin namu yana taɓa ko'ina da ko'ina. To ahalin ɗariƙar Tijjaniya faida, akwai wani abu da na ga ana tattaunawa a tsakani na magana Alƙur'ani da diwani. Na magana hadda Alƙur'ani, kamar yadda na gani ana magana akan bai kamata mutum ya haddace diwani kuma bai haddace Alƙur'ani ba. To yau muna zaune da Gwani Muktar. Duk wanda ya ji an ce Gwani, to ya san mahaddaci ne na Alƙur'ani. Sannan duk wanda ya ji an ce, duk wanda ya san Gwani kuma mahaddaci ne kuma na diwani. Saboda haka tunda mun samu ahalin abun duka biyu, ya kamata a wayar da kan 'yan uwa. Shi dai diwani yabo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Maulanmu Shehu Ibrahim Nyass ya yi wa Annabi. Sannan kuma Alƙur'ani an sani ba abin da Shehu ya shahara da shi irin karatun Alƙur'ani. Saboda haka ya kamata, muka ga ya kamata Gwani ya zo ya yi mana magana akan abubuwa da suka dace da kuma nasiha ga 'yan uwa su san cewa waɗannan abubuwan ga matsayinsu, ga muƙaminsu. Insha Allah shi ne ya sa muka ɗauko Gwani Muktar don ya zo ya fayyace mana waɗannan abubuwa. Gwani, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka ji na faɗa, Gwani, wato wani abu ne na ga ya taso a social media wanda 'yan uwa suka nemi ku yi musu ƙarin bayani a kai, magana hadda Alƙur'ani da kuma hadda diwani. Su wasu suna ganin cewa ba sai dole an haddace Alƙur'ani ba, kuma wasu sun ɗauka suna hadda diwani, amma za ka ga ba mahaddata Alƙur'ani ba. To sai wani ɓangaren kuma suke ganin bai kamata a ce Batijjani ya tafi ya haddace diwani ba tare da ya zo ya haddace Alƙur'ani ba. To saboda haka su kuma ɗaya ɓangaren sai suke ganin ai dan ba su haddace Alƙur'ani ba, kamar ba Allah ne ya sa musu wannan sharaɗin na dole sai sun haddace, kuma sai can Allah ya ba su wancan hadda. Saboda haka akwai buƙatar a sanar da 'yan uwa muƙamin Alƙur'ani da kuma diwani, insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabiyina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar da ka faɗa, wato idan muka ɗauki maganar a umuman gaba ɗaya, duk musulmi ba shi da abin da ya wuce Alƙur'ani. Idan muka dawo kuma khususan Tijjanawa, Batijjani ba shi da abin da ya fi Alƙur'ani. Idan muka dawo maganar 'yan faida, ɗan faida ba shi da abin da ya wuce Alƙur'ani. Dalili shine shi Alƙur'ani zancen Allah ne, kuma dukkanin wani abu da musulmi yake buƙata Ƙur'ani ya zo da shi. Shi ne littafin da Allah ya sauka wa Annabi Muhammad. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ya tabbata daga cikin tarihin sa karanta, yana shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Kaga wannan ya nuna mana ashe hadda Alƙur'ani wani abu ne muhimmi. Har ma Shehu Tijjani ya gargaɗi 'yan ɗariƙarsa akan karatun Alƙur'ani. Har ma yake cewa duk ɗan ɗariƙa ya yi ƙoƙari kada ya zama a kullum aƙalla bai karanta izifi 2 ba. Maulana Shehu Ibrahim kowa ya sani yana da ƙarancin shekaru ya haddace Alƙur'ani. Sannan 'ya'yansa mafi yawancinsu mahaddata Alƙur'ani ne. Sannan dukkanin makarantu na 'yan faida za ka samu ba abin da ake sawa a gaba sai hadda ta Alƙur'ani. Bari in baka misali. Ka je Zawiya Gusau. Makaranta ce da mun je mun zauna a cikinta.
Shehu Balarabe.
Shehu Balarabe Gusau. Ina ganin a Najeriya da wahala ka ga makarantar da za ka samu mutane. Masallaci ne a sallar asuba kawai in aka je sai ka ɗauka sallar juma'a ce.
Haka ne.
Saboda yawan jama'a da suke taruwa. Makaranta ce wadda in ka je za ka ga da'ira da'ira ta ilimi bayan ka haddace Ƙur'ani za ka yi. Ka je Maiduguri, an gaishe Shehu Malam Adamu ɗan Kyallo. Na yi karatu a cikin ta, a nan na zauna. Duk inda ake neman mahaddata Alƙur'ani in ka zo wannan guri an gama.
Ba na mantawa lokacin da aka yi ƙidaya 96 muna can. Abin da aka ƙirga na almajirai, sai da aka ƙirga almajiri 20,000.
20,000 a wajen.
20,000 wanda Ƙur'ani kawai ake. Wannan na faɗi muhimmanci ne don saboda mutane su gane Ƙur'ani shine gaba da komai. Kuma Tijjanawa Ƙur'ani suka sa a gaba, haka in da Shehu Ibrahim. Shi kuma diwanin Shehu Ibrahim yabo ne na manzon Allah. Kowa ya sani sirrin musulunci gaba ɗaya yana cikin soyayyar manzon Allah. Masu yin magana akan wato an haddace diwani ba haddace Alƙur'ani ba, inda a ce za su iya tuna baya, da abin da ya kamata su fara cewa me yasa ake haddace ishiriniya ba haddace Alƙur'ani ba?
Tunda da ana haddace ishiriniyar.
Sun sani. Ai tun kafin bayanin Shehu Ibrahim akwai da'irori na ishiriniya. Za ka samu mahaddata har yanzu haka in ka je gidan mai Bala mai yaƙi. A Madaba akwai da'ira. In ka je Katsina akwai mahaddata ishiriniya, ita suka sa a gaba.
Kuma ba su haddace Ƙur'ani ba.
Ba su haddace Alƙur'ani ba, ma sa ma a tamtan na haddace Ƙur'ani. Saboda me? Kowa da irin yanda Allah ya ajiye shi. Kamar da aka sani yanda haddar Ƙur'ani diwani take ba wajibi ba, haka haddar Alƙur'ani ba wajibi ba ce. Amma falala ce. Duk wanda Allah ya bawa wannan haddar yana da wasu darajoji da muƙamai masu girma a wajen Allah wanda manzon Allah ya faɗa. Da a ce muna maudu'i ne akan wannan, to sai mu kawo hadisai da falaloli da sauransu. Wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ma wanda ya haddace Alƙur'ani ba, ranar alkiyama iyayen wanda ya haddace Ƙur'ani ma Allah zai sa su a mimbari na haske. A nuna wa duniya a ce waɗannan su ne ɗansu ya haddace Alƙur'ani. Amma mai Shafi'i yake cewa fa ma zannuka bin najmi inda jaza'i. Ya kake zaton ɗan da ya haddace ɗin kuma? ‘Ya'yan aka girmama saboda shi, to shi kuma me za a yi mishi?
Shi kuma uban me za a yi mishi?
To, Eh, ma'ana uban iyayen aka girmama saboda ɗan, to shi ɗan kuma me za a yi mishi kenan?
Aka girmama saboda ɗansu ya haddace Ƙur'ani. Shi kuma wanda ya haddace ɗin ya za a yi masa?
Saboda haka abin da nake son in ji hankalin ‘yan uwa da nasiha shine shi diwani matsayinsa daban. Diwani wani littafi ne wanda Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya rubuta shi, ya tsara shi, wanda duk wanda yake karanta diwani ina tabbatar maka sai ya samu cikakkiyar soyayya ta manzon Allah da nutsuwa. Musamman in yana jin shi kuma ya san me yake faɗa. Kai ko ba ka jin abin da ake faɗa, kana karanta shi ana ambaton manzon Allah, ana alaihi salatu lillahi summa salamu ukarriru, ana maimaitawa. To sai ka samu wani haske a cikin zuciyarka na soyayyar manzon Allah. Don haka mafi yawanci in ka ga mutane suna irin wannan abu, to za ka samu akwai wata manufa.
To.
Ai a baya, a shekarun baya, bana mantawa cikin wa'incan mutanen masu sukar ɗariƙa gaba ɗaya. Ai akwai malamin da ya taɓa yin magana irin wannan, har ya kawo wata aya wa qala rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wai a fassarar ta wai sai ya kawo masu da shi 20 da diwani wai sun kaura cewa alqur'ani.
To.
Ka ji fa aya inda ta nufa daban, shi kuma sai ɗauko taimaka ta a nan.
To wayannan kamar taya wancan suke kenan.
Yawwa, ta yaya suke? Saboda haka ni a tawa fahimta da kuma tunani da kuma shawarar da nake ba ƴan uwa shine na tabbatar yana da wahala ka samu mahaddacin diwani ba shi da hadda ta wani ɓangare na Alƙur'ani. Ba wani musulmi da ba shi da wannan. Illa iyaka hadda Alƙur'ani wata aba ce mai muhimmanci, wataƙila wani ya buga ya buga ya buga bai samu hadda Ƙur'anin ba. Da ya zo wannan ɓangaren kuma sai Allah ya sare mishi. Sai ka hana shi?
Shikenan.
Shi wannan yabo na manzon Allah fa ibada ne. Madiha Rasulullahi azkata abudi bima hadha min fadlin wa fakhrin wa su'udadi. Haka mai 20 ya ce. Yabon manzon Allah shi ma babbar ibada ce. Me yasa aka ce babbar ibada ce? Saboda Allah ne ya fara yi. Shi ya yabi manzon Allah. Ka ji zan gaya mana da ɗankin lori lokacin muna can ina gama 96 97, da yawa akwai wanda in sun haddace Alƙur'ani da Allah kuma sai su dawo haddar diwani, su dawo kuma haddar ishiriniya.
Da allo suke rubutawa.
Yanda ka san za a yi ma darasu haka za ka rubuta a allo ka haddace Alƙur'ani, bayan ka gama kuma ka zo ka haddace diwani, ka haddace ishiriniya. Ban san ko yanzu ana yi ba, amma na san ana wannan. Kuma ba nan kaɗai ba, duk inda ƴan uwa ƴan faila suke makarantun su ana irin wannan. Saboda me? Wannan a samu wani haske. Daga cikin falla da ake so ta yi manzon Allah ya tabbata a hadisi, gashi nan ma a cikin Bulugul Maram ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi yakan ɗauko mimbari ya ɗora Hassanu a kai dan ya zauna ya yabe shi kuma a gabansa. Har ma bayan fatan manzon Allah ta ran Hassanu ya zo yana yaban manzon Allah a masallacin Annabi ana shauki. Sai na Umar ka san yana da zafi, baya son wasa. Sai ya zo ya ji ana yi, shi dai ba dama ya hana domin ya san an yi a gaban manzon Allah. Amma sai yake harara Hassanu. Sai Hassanu ya ce sai na yi domin na yi a gaban wanda ya yi ka, shine sai na Rasulullahi. Yaban manzon Allah ne.
Akwai Nabigatul Ja'adi, wani sahabi ne, baiti yau manzon Allah na waƙa. Amma sai annabi ya mishi addu'a, ya ce kada Allah ya sa bakinka ya wawuro. Wannan bawan Allah sai da ya shekara 100 a duniya. Idan haƙorin shi ya zube saboda tsufa, sai sabo ya fito yana famfara saboda baiti da yawan manzon Allah. Wanda ba a taɓa samun haka tsohuwa ya famfara ba.
Haka.
Amma a dalilin baiti, ka je ka bincika sai na Usman ya wa manzon Allah baituka sun fi dubu.
Masha Allah.
Sai na Ali ko diwani gare shi ne ba manzon Allah. Sai da Fadima tana diwani ta ne ba manzon Allah. Kai hata sai na Abubakar wanda bai shuhura a wajen yabo ba. Akwai littafi Annabi Muhammad ka annaka tarahu, sun kawo baitukan da sayyidina Abubakar yau manzon Allah. Daga cikin baitukan, in ban manta ba, akwai wanda ke cewa Aminun Mustafa bil khair yad'u ka dhilli shamsi zai lahu gamam. Wannan baitin sayyidina Abubakar ne. Me ake nuna maka a nan? Yabon manzon Allah abu ne mai girma wanda manya-manyan akabir tun daga sahabban manzon Allah suke. To ina laifin mutum in ya ɗauki diwani yabon manzon Allah ya haddace, yana ƙoƙari yana yi?
Dan ya haddace. Gaskiya ne.
Wataƙila Allah ne bai ba shi damar hadda Ƙur'ani ba. Kuma da yawa wanda suke hadda Ƙur'ani kuma wanda suke hadda diwanin suna da wani rabo kuma a cikin Alƙur'ani. Na kai na ganin bai kamata a yi suka ba, illa iyaka kawai a ba da shawara. In ka haddace diwani, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, ana so. Amma kai ƙoƙari kuma shi ma Ƙur'ani ka ringa ƙoƙarin muraja'arsa, kana karanta shi, domin diwanin zai ƙara maka soyayya ta manzon Allah, shi kuma Alƙur'ani zai ƙara maka haske a cikin zuciyarka.
Yawan yin sa.
Dama ai abu ne guda biyu. Wannan zancen Allah ne, wannan kuma ambaton manzon Allah ne. Sannan ambaton manzon Allah ne mutane sun kasa ganewa. Shi manzon Allah wata irin falala da daraja da ɗauka da Allah ya mishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ya raɓe shi sai Allah ya ɗaga darajar shi. Misali, ai da yawa za ka ji an ce malam wani mai diwani, malam wani mai diwani. Me yasa? Wai saboda yaban annabi ne. Wannan yaban annabin saboda darajar shi sai aka raɓa wannan mutum da diwani, sai ga shi ma Allah ya ɗaga darajar shi.
Da shi. Haka.
Akwai malam wani mai ishiriniya, ko a nan kuma malam sani mai ishiriniya.
Haka.
Haka ne? Amma da wahala ka zance Malam Mustapha mai Qur'ani, ko Malam Mustapha mai ahlari, ko malam wani mai Qur'ani.
Gaskiya ne. Wato wancan saboda wani abu ne na falalar yabo na annabi.
Yawwa, shi in aka raɓa annabi to sai Allah ya ɗaga mutum.
Haka ne.
Da an raɓa annabi sai Allah ya ɗaga daraja. To ka saboda haka kaga kenan ashe wannan wani abu ne mai girma mai daraja wanda bai kamata a sare wa mutane gwiwa a cikinsa ba, wanda ya kamata a ce mutane suna kawo suka ba.
A samu jayayya a ciki.
Kuma babban abin takaicin a ce kuma daga ɗan uwa Tijjanawa masu da'awan masu masoya Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne.
Ina laifin a ba da shawara? Diwani in ka haddace shi, ƙoƙari kuma ka samu wani rabo daga cikin Alƙur'ani, wanda kuma ko baka faɗa ba. Abu na farko, duk wanda zai karanta diwani to ka je ka bincika, wallahi sai dai fara iya Qur'ani.
Sai dai fara iya shi.
To ai ka duba diwanin ba ai rubutun Larabci ne.
Haka ne.
Ai dole har zai karanta shi to ya iya hadda Qur'ani.
Ya iya Ƙur'ani.
To saka ni nasiha ta ga ƴan uwa kenan, a daina kawo abubuwa na ruɗani.
Haka ne.
Wani lokacin wasu mutanen suna kawo abubuwa ne kawai don a san su ko don neman suna ko shuhura, don jawo wata magana.
Da za a zo a ɗan ƙara tunawa da kai in za ka kwanta.
A tana yau sai a tana da
Akramakallah, kuma in ban manta ba a cikin diwanin mun ji kuna faɗa ai akwai inda Shehu Ibrahim ɗin ma yana kawo magana ta falalar Ƙur'ani, kitabun minallahi jalil, kitabun karimun min karimin, yana maganar Ƙur'anin, yana ƙara jaddada wa masu karatun diwanin dai a ciki, yana jaddada musu ga fa falalar Alƙur'ani.
Sosai kuwa. Mukarramun kitabun jalilun min ƙwarai kuwa sosai. Ga falala sosai kuwa sosai. To falala ma ta ƙare, shi Shehu Ibrahim ɗin mahaddisin Qur'ani ne.
Eh, gaskiya ne.
In diwanin ya fi Qur'ani, me yasa ya haddace? Me yasa ayyan suka haddace Alƙur'ani?
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka wannan abu ne wanda mutane da yawa suke yi, wani lokacin sa rai ne, wani lokacin kuma kuskure ne, wani lokacin kuma wani yana faɗa ne da kyakkyawan niyya. Shi iya gaskiya shi kenan, sai kai mashi uzuri.
Haka ne.
To amma dai ba laifi in an ga mutum zai kauce hanya sai a ɗan jawo shi a nusar da shi.
Haka ne.
Allah ba mu dacewa.
Amin. Akramakallah, a ƙarshe za ka ga irin waɗannan in wannan ya wuce wani abun ne zai taso, in wannan ya wuce wani ne zai taso a cikin ƴan uwa Tijjanawa. Wace irin shawara ya kamata a bayar wanda za mu koma, tunda da babu irin wannan?
Da babu gaskiya.
Mu ɗin nan da ƙananan shekarunmu da a Tijjaniya ba irin wannan, amma yanzu abubuwa sun yi yawa, irin waɗannan abubuwan soke-soke da abubuwa.
Babu gaskiya ne. Wato abin da ya jawo haka gaskiya abubuwa ne guda biyu. Na farko, neman suna. Da yawa duk wanda za ga ya fiye soke-soke akan abu yana so a san shi ne. Malamai suna wani magana suna cewa wai khala tu'raf. In ka saɓa sai a san ka. Mu ne mun haɗu mu da yawa mun yi gabas, kawai kuma sai ka fita sai ka yamma.
To,
To kaga tunda mu nan mu da yawa ba za a san mu ba.
eh, amma na ɗayan can na can za a san shi.
Amma kai kaɗai yauwa sai ga mutum kuma ya ƙirƙira. Yanzu kama a shekarun baya akwai wani malami ya taɓa rubuta wani littafi Yake cewa kawai zuwan Annabi Isa ma ƙarya ne, zuwan Mahadi ma ƙarya ne. Kuma malami ne sosai a Najeriya. Da aka tsiye shi a gidan sarkin musulmi na Sokoto, sai ce shi fa ya faɗa don a san shi ne kuma an san shi. Kaga ya huta.
Haka ne.
Sannan kuma akwai kalma ta Larabci wadda suke cewa farrik tasud. Ka farraƙa da jama'a sai kai shugabanci.
Haka ne.
Yawa, da yawa wani lokacin in ka raba mutane to sai kai shugabanci, ko kuma a karɓi da mutane sai ka ja gefe. To in tsirarin da suka bi ka, ka zama kai ne shugabansu.
Ka zama kai ne shugabansu.
Ko a Ƙadiriya kaga akwai wanda za ga ya Ƙadiriyar sai ga ya ɗan kauce sai wani abu, sai ga an bi shi ne shugaba a wannan ɓangaren.
Eh, haka ne. Haka ne.
Ko a Tijjaniya ga mutum ya ɗan kauce ya yi wani abu da ya ɗan saba, sai a bi shi.
Eh, sai wasu su bi shi.
Ko a Izala kaga mutum shi ma ya ɗan kauce ya yi wani abu, wani ma sai ɗan canza suna, wani ɗan salafiya salafiya ko wani haka dai. To duk irin wannan mafi yawanci shi ke kawo haka. Na biyu kuma rashin jagora. Domin a da mun sani babu wani wanda zai zo ya karatu sai yana da wanda yake riƙo da hannunsa. To amma yanzu mafi yawanci kowa ya zama malamin kansa. Kawai za ka kafa kamara kai karatu abin da ka ga dama ka faɗa, ba wanda zai ce maka eh ko a'a, ba wanda zai hana ka, ba wanda zai saka. To kaga duk wannan illa ne.
Haka ne.
Na kuma a ɗariƙar Tijjaniya kaga kowace zawiya a da har yanzu ma za ka samu makaranta ce. Ba yanda za ka je ka samu wata zawiya wanda ba a karatu. Duk inda ka je haka ne, za a yi zikiri, za a yi salati, kuma za a yi karatu.
Haka ne.
Kuma har yanzu akan haka ake. Amma wasu sai suka taƙaita a karatun. To wannan taƙaitawar a karatun shi ke jawo mana irin waɗannan abubuwa.
Insha Allah.
Allah zai sa mu dace.
Amin amin. Akramakallah, na san masu kallon mu sun faɗaka kuma ka yi jawabi wanda yake cikakke gamsasshe insha Allah. Za mu tara zuwa wani lokaci a wani sabon shirin insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mu Tattauna. Ina fatan 'yan uwa masu maganar diwani da Alƙur'ani, wannan jawabi zai zama wanda zai zama gamsasshe a sani cewa Alƙur'ani ga matsayinsa kuma gurin Shehu Ibrahim Inyass ɗin wanda yake shine jagoran faida ɗin. Sannan diwani ga matsayinsa, yabon Annabi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.